To masu kallonmu, da fatan an ɗan wataya, an sha ruwa, an ɗan samu ɗan hutun da ya kamata a wannan ɗan hutun takaitaccen lokaci da muka tafi. To yanzu na ga abokin aiki na TY Sha'aban, wato Shaba, yana ɗaga mun hannu dangane da ganin mun kauce mun kawo muku shirin nan nashi na Dandalin Taurari. Ai kallo lafiya.
Dandalin Taurari. Masu kallo, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna Dandalin Taurari. Idan ba ku manta ba, Dandalin Taurari shiri ne wanda ke zaƙulo fitattu ko kuma ce waɗanda suka shahara a ɓangare daban-daban na duniyar Kannywood. A yau mun yi babban kamu domin muna tare da jaruma kuma mai shirya fina-finai, wato Fauziya Sani. Fauziya, Dandalin Taurari na miki barka da zuwa.
Ina ansawa.
To ya al'amura?
To alhamdulillah.
Da farko mai kallo zai so ya san takaitaccen tarihin rayuwar Fauziya Sani ko?
To ni dai sunana Fauziya Sani. Amma an haife ni 1986 October. Na yi primary school ina a Bauchi, na yi secondary school, to daga nan ban ƙarasa ba. Sai na shiga harkar fim.
Masha Allah. To Fauziya, kamar yaushe aka fara wannan sana'a ta acting ko kuma in ce na harkar fina-finan Hausa?
Na fara fim 2004.
2004.
Amma lokacin fim guda ɗaya na yi.
Na'am.
Sai na daina. Sai a 2007
Kika dawo da ƙarfinki.
Sai na ci gaba.
To yanzu zuwa yanzu Fauziya, an yi films na Hausa sun kai kamar guda nawa?
Wallahi ba na iya irga, amma dai a tunanina a yanzu mai yiwuwa su iya kaiwa kamar 100.
Ok, malala gashin tinkiya kenan. Kamar guda 100.
Kamar dai guda 100.
To kin ga kenan wato kin yi fina-finai da dama.
Gaskiya.
Ina zato a cikin fina-finan da kika yi dole akwai wanda ya fi soyuwa ko kuma ya fi kwantar miki da hankali, wanda in kika kalli wannan fim ɗin zaki ga cewa kai, gaskiya Fauziya ta yi ƙoƙari. Wannan fim kika fi so a cikin fina-finan da kika yi?
Gaskiya duk wani fim da na yi ina son shi. To amma dai yadda ka ce dole akwai wanda ka fi so. Suna nan dai da yawa.
Ba su a kama suna, to wai ko da ɗan gaya mun guda uku haka ko biyar in ji.
To na farko akwai Aure Ibada.
To ya isa, Aure Ibada kika fi so. Tun da shi kika fara faɗa. To Aure Ibada, tabbas. Wani irin rawa kika taka a cikin shi wannan fim na Aure Ibada?
Na taka rawan da duk mai kallo idan ya gani ya tabbatar da cewa aure ba abun wasa ba ne. Sannan kuma duk wanda ya ɗauki aure abun wasa daga ƙarshe zai haɗu da fushin Ubangiji.
Gaskiya ne.
To.
So yanzu misali a matsayinki na jaruma, kina kuma shirya fina-finai a matsayin producer?
Kwanakin baya dai na fara.
Ok, kin shiga. Ya kika ga harkar producer, a ce mutum producer ne mai shiryawa ne bayan ke da kika saba da acting?
Gaskiya da wahala.
Ya fi acting ɗin wahala kenan.
Eh to abin da ya sa zai ɗan fi acting wahala saboda shi acting ka yi shi ne za a baka kuɗi. Shi kuma wannan kuɗi ne yake fita, duk da dai idan kai ka gama kuɗi zai fito masu yawa.
Eh gaskiya ne.
To amma dai da wahala dai a ce ba kaza kawo kaza kawo kaza.
Haɗa kan wannan, jawo wannan, jawo wannan a kawo wuri guda. Yanzu a matsayinki na 'ya mace da kika samu kanki a cikin wannan sana'a ta fim, akwai wani ƙalubale da kike fuskanta a matsayinki na 'ya mace?
Gaskiya akwai ƙalubalen da yawa ma, ba ma kaɗan ba.
To ɗan rera mana muji.
To especially kamar yadda mutanen gari suke mana kallo. Kaga su suna son mu amma kuma ba sa son mu kusanta mu irin kamar like mu zama Yau san ɗan maciji dai kai suna son mu amma ba sa son mu zama dai close da su saboda ko yanayin yadda suke kallon mu ko yaya ne.
San ɗan maciji.
Amma ni abin da yake mutane nake so su yi al'akari da shi, mu ma iyaye ne suka haife mu kuma muna cikin dangin mu, suna son mu, to su daina mana irin wannan kallon, ka gane?
Kaman a ce maka kai ɗan iska ne, kai menene. At least ko mace tana gidansu ba tare tana harkar fim ba, za ta yi iskancin ta in tana so.
Gaskiya ne wannan.
To ko abin da nake so mutane su gane, su daina mana kallon wannan abu.
Gaskiya ne. Yanzu misali, a matsayin ki na jaruma, kina ganin akwai, kamar yadda kika ɗauko wannan maganar, akwai surutai da dama da suke fita a ainihin wato gari wurin masu kallo, wanda suna cewa matan fim da su da mazan 'yan fim in an fita locations ana kaza ana kaza wanda bai dace ba. Da Allah ina so in tambaye ki, gaskiya ne tsakaninki da Allah wannan abubuwan suna faruwa, ko kuma dai rashin fahimta ne ke kawo wannan abu?
Rashin fahimta ne. At least in ma suna zancen ko ana yin wani abu, duk inda aka ce za a haɗa mata da maza, dole za a samu ɓata gari. Dole ɓata gari za su yi ƙoƙarin su shigo cikin masu kyau. Ko ba haka ba? To idan kana zaune da ɗan uwanka, ba za ka hira da shi ba ko kuma menene?
Gaskiya ne.
To su suna ganin kamar zama da ake hira da yan uwa, kai hira, tunda dan fim ya zama dan uwanka, kamar yanzu wani abin ya faru da kai, kafin dan uwanka ya zo, dan fim ya riga dan uwanka zuwa. Ka kuwa ba za ka cire shi a cikin jininka ba, ya zama dan uwanka har abada.
Gaskiya. Gaskiya na taɓa zuwa wani location kuma sai na yi la'akari da cewar wato irin aikin da ake yi, da aka gama aiki sai na ga ɓangaren da mata suke zama aka sauke su daban, kuma maza ma sai na ga kamar su ma ɓangaren su daban, sai abin ya bani sha'awa. Shine dalilin da ya sa na miki wannan magana. To yanzu misali Fauziya, akwai wani suna da ake kiranki da shi kamar na laƙani, an ce Fauziya Sani, watakila akwai wani laƙani wanda masu kallo sun san wannan sunan ko sun fi sanin ki da wannan suna.
To. Sunan wai Fauziya mai kyau.
Fauziya mai kyau. Gaskiya ne. Nice name. Yanzu akwai misali, tun da kika fara wannan harkar fim na Hausa, wani irin nasara ko ci gaba za ki iya cewa gashi alhamdulillah da kika shiga wannan sana'ar kin same shi?
Wallahi ba zan iya lissafa irin adadin nasarar da na samu a wannan harkar ba.
Alhamdulillah.
Sai dai in ci gaba da godiya wa Allah da kuma Allah ya ƙara ɗaukaka Kannywood.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Me za ki ce wa masoyanki?
Abin da zan ce wa masoyana, ina ƙaunar su kuma su ma suna ƙaunata. Allah Ubangiji ya bar mu tare.
Gaskiya.
Allah kuma ya haɗa mu a cikin aljannatul Firdaus.
Wani irin turare kika fi so in kika ji ƙanshinsa kike jin daɗi?
Akwai wani turare sunan shi Rakan.
Rakan. Wace irin mota kika fi so?
To da dai Matrix ce.
To.
To yanzu kuma to dai Matrix dai.
To Matrix. To malama, in ce Fauziya mai kyau ne ma yanzu. Wato in ɗan mai da ke baya kaɗan. Kin ce fim ɗin da ya fi kwanta miki a rai shine Aure Ibada. To wataƙila mai kallo zai ce me yasa fim ɗin Aure Ibada ya fi kwanta miki a cikin ranki?
Ai na riga da na gaya maka cewa abin da ya sa ya fi kwanta min saboda an nuna yanayin zamantakewan aure yanda yake da kuma yanda duk yanda ka ɗauki aure, ko ba haka ba, in ka ɗauke shi da kyau za ka samu lada, in ka yi laga-laga da shi za ka samu zunubi a gurin Ubangiji. To shi yasa gaskiya na ji daɗin fim ɗin sosai.
Gaskiya ne. So a cikin fina-finan da kika yi kamar guda 100 da kika gaya mana a taƙaice kenan, dole na tabbatar za a samu fim ɗin da ya fi baki wahala, ya fi wahalantar da ke. Wanne ne daga cikinsu?
Fim guda biyu ne na taɓa wahala sosai gaskiya.
Aha.
Akwai wani fim Jini Na,
Jini Na.
sannan sai wani fim Baƙuwar Inuwa.
Menene ya baki wahala a cikin Jini Na?
Saboda na fito a matsayin gurguwa, ana yanke min ƙafa.
Wayyo. Eh.
To na wahala gaskiya gurin yanda ake ɗaura ƙafan, tunda ina tafiya ba tare da ƙafa ba sai abin dogarawa a jiki. To ya ci min jiki ma sosai.
Eh, kuma gashi mutum ba gurgu ba kuma an ce.
Gashi mutum ba gurgu ba.
To gaskiya ne. So yanzu misali a matsayinki na jaruma, na san in aka kawo labari misali a ce ke kurma ce a cikin wannan fim ɗin, kin ga za ki acting ɗin kurma. To ni na zo da script ɗina yanzu. Fauziya za ki hau min role a matsayinki na kurma. Misali ki mun magana, ki bani saƙo, In je ne miki wani abu kiman da har da yanda kurame suke in gani?
To, babban magana. Tabda. Zan iya kuwa?
Zan na jaruma, tabbas na san za ki iya.
To sai dai in ƙoƙarta in ga yadda zan yi, ko in na yi daidai, tun da kai dai ka san meye daidai ɗin naka, tun da script ɗinka ne.
To shi kenan.
Ko ba haka ba? Kai, gaskiya ba zan iya ba.
Ya ba za ki iya ba?
A dai canza min wani abin. Mai yiwuwa in iya?
Wato script ɗina da na kawo na role ɗin ke kurma ce, ba za ki iya hawan shi ba. Da haka sai in je in nemi wata kenan. Kuma gashi na sa kuɗi mai tsoka fa. Ai ina ganin za ta ki iya yi, Fauziya. Zan je in dawo. In tafi. Gobe in zo ko kan dawo. To jama'a, ta fa Fauziya. To Fauziya mai kyau. Na san jarumai maza ko mata sukan samu lokaci wani lokaci su dinga ziyartar ainihin wato masoyansu da suke wasu garuruwa ta hanyar shirya wasu wasanni wanda ake kira da suna gala. Kin taɓa zuwa gala wani gari ko wata ƙasa?
Na taɓa zuwa amma sau ɗaya.
So ɗaya, wani gari kenan?
Nijar.
Ok, Nijar, Yamai kenan.
Yamai.
So ya kika, wani experience zan ce, wani sabon abu kika game da shi wanda gashi babu a nan, kin je Yamai kuma kin ga wani abu wanda ya ba da sha'awa, wanda wataƙila mutanenmu na nan za su so su ji irin wannan abin sha'awa?
Gaskiya abubuwan su dole dai idan ka yawo zuwa wani ƙasa zaka ga akwai bambanci bambanci da ƙasar ku da kuma abubuwa dai na buɗe ido sosai. Sannan kuma ni abu ɗaya ne ya ƙara burge ni a Nijar, wanda idan dare ya yi to mutum bai isa ya shigo unguwa ya yi horn ba, a wai a matsayin yana takura masu bacci.
Daga ƙarfe 6.
Yawa, abin gaskiya ya burge ni sosai.
Wannan gaskiya ne.
Sai na ji dama a ce a Najeriya ma ana yin haka.
To ai akwai doka da odan ma a Najeriya, za a fara yi ina gani.
Haka ne.
Yanzu akwai jarumai da dama da na tabbatar da cewar kin yi fim da su. A cikin waɗannan jarumai kala-kala, kamar wane ne hankalinki ya fi kwanciya a ce da shi za ku yi acting na wannan fim ɗin?
Gaskiya ni dai kowa ina jin daɗin acting da shi gaskiya.
Eh, gaskiya ne. Amma wataƙila akwai wanda da script an ce da shi ne za ki ɗan ji daɗi saboda wataƙila sauƙin wasu abubuwa saboda shi ɗin.
Gaskiya ni bani da gwani a wannan gurin.
Waye best director ki? Director da a ce wane ne ya kira aiki za ki fi jin daɗi a ce shi ne director da kika fi sha'awa ki aiki da shi.
Kowa ni ina so.
Wato dai na fuskanci Fauziya kamar kina ɗan eh?
Wallahi kowa ina so, kowa kuma ina jin daɗin aiki da shi.
To madalla Fauziya. Fauziya, madalla, mun gode da aka samu lokaci domin an sa wa masu kallo abubuwan da suka shige musu duhu. Jama'a, a madadin wanda ya shirya ya kuma ba da umarni Salisu Ma'azu, wanda ya sarrafa na'ura shine Musa Hafiz, ni TY Shaba da na gabatar nake cewa sai mun sake saduwa a tashar Arewa 24, tashar Hausa 24.
To dandalin taurari kenan kuka kalla a daidai wannan lokaci tare da TY Sha'aban wato Shaba. Yanzu kuma lokaci ne da za mu shiga dandalin nan na biki bidiri, wadda masu iya magana ke cewa birede. Don haka a karkaɗa kunnuwa, a wanke idanuwa, a kalli abin da zai taho.
Lafiya mata salisu ya gode. Lafiya mata salisu ya gode. Hajji hajja ta ba salisu ya gode. Ta ba ta salisu ya gode. Ya ta ba wa ta salisu ya gode. Hajiya sabuwa kina ƙaunar mamma. Ka saka balla mai beauty beauty. Ka saka balla mai beauty beauty.
Masu kallon mu, shirin Biki Buduri Birede kenan ko kalla, da fatan an birede dangane da wannan biki da aka kalla. To amma kafin mu ci gaba da shirye-shiryen kamar da aka saba, zan dan dakata a nan dan huta kaɗan a cikin shirinmu na ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci, da fatan kuma za ku ɗan huta.